Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman agajinsa, muna neman Allah tsari daga sharrin da kawunan mu suke aikatawa dare da rana. Muna neman Allah tsari da miyagun ayyukan da muke aikatawa. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye da shi, ya aza shi ga tafarki na ƙwarai ingantacce, to ba za ka samu wani wanda zai batar da shi ba. Wanda kuma Allah ya kaddarace shi da bacewa, ba za ka samu wani masoyin shi ba wanda zai shiyar da shi. Ina shaida, ina tabbata cewa ba abin bautawa wanda ya cancanta a bauta bauta ta gaskiya sai Allah shi shi kadai. Ina shaida manzo rahama, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Ya ku bayin Allah, a taƙaice wannan khutba tana karanta da mu abin da ya shafi at-tauhid. At-tauhid shine kadaita Allah da bauta shi shi kadai, wanda yake tauhidin dukkan al'ummomin da suka wuce Allah ya turo musu manzanni su karanta da shi wannan tauhidi. Allah ya turo manzanni ga al'ummomi domin su karantar da wa'innan al'ummomin su tauhidi. Babu shakka manzo rahama, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, kusan ya zauna a garin Makka shekara 10 ana saukar da Alƙur'ani, ba abin da ake karantar da mutane sai tauhidi tsabataninsa. Domin sai tauhidi, kaɗaita Allah da bauta, ko wace irin bauta wadda yake so kuma ya yarda da a aikata ta kuma ya yarda da ita, sai ya tabbata a cikin zukatun bayin Allah, sannan wani nau'i na ibada ya zo baya gare shi. Domin dukkanin wata bauta wadda kake wa Allah, idan babu tauhidi, babu kaɗaita Allah, babu tsarkake ibada a tsakaninka da Allah, to wannan ibadar taka ba za ta samu karɓuwa a wurin Allah ba. Ya ku bayin Allah, babu shakka ku bauta ma Allah shi shi kadai ake bauta ma, bauta ta haƙiƙa ne ta gaskiya, wato Allah shi kadai ake bauta ma. Kada ku kuskura a wurin dukkan abin da ya shafi wani nau'i na bauta ku haɗa shi da Allah, ku yi tarayya da Allah da wani mahalicci, kuma bauta wadda ake fatan a samu lada gare ta, wadda ake fatan a samu aljanna gare ta, ba za a haɗa Allah da kowa a wannan bauta ba, komai girman mai girma, duk iya girma ba a kai girman annabawa ba. To hatta da annabawa Allah ce bai baka umarnin ka haɗa shi da su ba a wurin bauta shi shi kaɗai. Allah subhanahu wa ta'ala ce, ban halicci mutane da aljannu ba sai don ɗaya su bauta mini. Makasudin halitta aljannu da Allah ya yi da kuma mutane gaba ɗaya na duniya, Allah ya halicce su don ɗaya su bauta mishi, kuma irin bautar da yake so, kuma irin bautar da ya turo manzanni su karanta da al'ummominsu, ba bauta ta son ransu ba, ba bauta ta shugabanninsu na addinai ba, ba bauta ta wasu miyagun maluma ba, bauta ta Allah shi kaɗai. Tun daga abin da ya shafi sallah, azumi, zakka, haji, yankan dabba wadda za ka yi ta suna ko bahaya ko bukatocinka haka kawai kana da wadata, Allah ya yassara maka ka ɗibi dabba ka yanka ka ci. Duk wannan nau'i ba za a yi shi ga kowa ba, ana yin shi don Allah kawai. Kamar da Allah ce, inna qul inna salati wa mamati wa mahayaya wa zaba'i lillahi rabbil alamin. Dukkan sallah da mutuwa da rayuwa da yanka duka sun tabbata ga Allah subhanahu ta'ala, la sharika la, shi kaɗai yake bai da abokin tarayya. Allah subhanahu wa ta'ala ce, Wannan bauta ta tattara ga dukkan abin da Allah yake so kai bawa ka aikata, wanda ya baka umarnin ka aikata zuwa gare shi. Ka yi sallah saboda shi, ka ɗaga hannu ka yi addu'a saboda shi, neman agaji, ka shiga matsala, ka shiga tashin hankali, a wurin shi za ka garzaya, a wurin shi za ka karkata ka nemi neman agaji zuwa gare shi. Bukatocinka na yau da kullun sun kai inda sun hakai maka na al'amuran duniya, to a wurin shi shi kaɗai za ka nemi wannan abu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce mishi: "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watu da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun." Kun ga kenan ashe idan ka samu matsala ta rayuwa, matsala ta kasuwanci, matsala ta rashin lafiya, matsala ta ka shiga bashi kakani kai, kakka kuskura ka zo inda kowane boka, kowane malami don ya rubuta ma laya da sunan wannan wanda yake biye ka bashi, a danne shi a kai ga wani dutse ko a sa kusa a danne ga icce a ruhe mai baki don yana biye ka bashi kar ya sake ta. Idan ka yi wannan, ka zamo ƙatoton mushiriki. Duk nau'in ibada, sallah, azumi, kama aji ka huta in dai ba ka tuba ba. Bashi ya kai ko ina, ya kai ma ko ta halin kaka, baka da abin da za ka biya. To ga addu'ar da Allah, manzon Allah subhanahu wataala ya karanta da mu, ya ce ka yi ta: Allahumma ganani bi halalika an haramik wa akfini bi fadlika amman siwaka. Duk bashin da aka biyar ka, in ka lazimci wannan addu'a, ka tsarkake ta zuwa ga Allah, wallahi in dai da niyyar zaka biya bashin, ba da niyyar zalunci ba, Allah zai yassara ma abin da zaka biya bashi. Ina zuwa ina ƙato boka malamin tsibbo ya rubuta sunan wanda aka biya bashi, ai laya, a zo a danne ga dutse, an rufe bakin shi, bai da ikon cewa komi. Kai ka tabbata mushriki, ka zalunce shi, kuma ranar alkiyama amma kaka cikin wutar jahannama in dai kan mutu baka tuba ba, in kan mutu kana mushriki baka tuba ba. Sannan kuma a ɗiban mai haƙƙin dukiyar da yake biyan kake yake biyan ka a ranar alkiyama. Allah ta'ala ya gafarta mana. Saboda haka ibada ta ƙunshi dukkan abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi, min al aqwal, na faɗin maganganun da muke yi, wal af'alul batila wal a'malul batila, da ayyuka na ɓoye waɗanda Allah ɗaya sun muke yin su da na bayyane, dukansu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ake yin su. Wa min shirki billah, yana daga shirka a wurin Allah ka haɗa shi da komi, ka haɗa shi da wani, al-istighatha, shi na neman agaji, kamar yadda bayani ya gabata. Ka shiga matsala, ka shiga damuwa, ga wa za ka garzayawa domin ya agaza maka, ya tsamo ka cikin wata masifa wadda shi ya saka? To ya za ka yi? To a wurin Allah za ka nemi wannan. Wal isti'aza, ko neman tsari daga wani abu wanda zai cutar da kai, to a wurin Allah za ka nemi wannan neman tsarin. Wal isti'ana, da neman taimako, neman taimakonka na kasuwanci ne, na menene, na neman duk abin da kake nema ne a duniya, to a wurin Allah shi kaɗai ake neman wannan taimakon. Mulki kake so, kakka garzaya a wurin kowane malami, matsibbaci ko boka ko ɗan duba. A wurin Allah za ka haɗa hannu, domin dama mulkin nashina, shi adda mulkin, a wurin shi ne za ka nemi wani mulkin. To ina kai ina ne zuwa ga wani mahalicci wanda shi ballami ko kai ne bai iya mallaka ma da komi, amma za ka garzaya. Kasuwanci kake so ka fara, ya za a yi maka ka jaye wasu kwastomomi wa'inda agawa ne, ko kuma a zan kai ɗaya za ka faɗi a wajen kasuwa. To duk wannan dai Ana neman shi a wurin Allah shi kaɗai, ya kai baka ku bayan Allah. A wurin Allah ake neman dukkan bukatocinku na duniyarku da lahirarku. Kakka nema bigairi lahi, a wurin wani Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan nau'i a kan shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya tada manzanni gaba ɗaya da annabawa na su karantar da al'ummominsu. Allah ce, wala qad ba'athna fi kulli ummatin ko ani ibudullaha wajtanibu tagut. Allah ya tada kowace al'umma, Allah ya aika mata manzo cewa su bauta ma Allah shi kadai, su nemi taimako a gare shi, su nemi agaji a gare shi, su nisanci ɗagutu, dukkan wani abin da aka bauta ma wanda ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Sannan manzanni su tsoratar da wa'annan al'ummomi, su gargaɗe su, su gaya musu cewa tabbat duk wanda ya mutu yana nau'i na shirka, to zai dawwama a cikin wutar jahannama illam ya tubu, idan har ya mutu, in har ya mutu bai tuba ba. Wanda yake shirka ya kuskure ya mutu yana akan shirkan nan, to Allah ba zai gafarta mai ba. Allah ce, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru dhalika liman yasha. Duk wanda ya mutu yana wani nau'i na shirka, ko wani irin nau'i, ka nemi agaji ga wani, ka nemi taimako ga wani, ka nemi tsari, kamar yadda miyagun malamai suka ce Allah ce ka tashi in taimake ka, ka nemi laya ka sa ga jikinka, ko wani ya taso zai bugun ka ya faɗi, ko ka nemi laya ga jikinka ka aje kada bindiga ta same ka, ko ka sha rubutu, ko ka sha wani nau'i na magani. Duk wannan, ya ku jama'a, in har zai yi amfani, me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Uhudu aka ji mai, aka sare sabansa, aka sare kunnuwan wasu, aka sare hannuwan wasu, aka kashe wasu? Me yasa bai taimaka musu da wani nau'i na magani ba wanda zai zama kau daga abin da zai sa musu? Ya jama'a, mu yi tunani da hankali mu. Da'awar Izala ta taso, ba abin da take karanta suwa sai tauhidi tsadan shi. An raba mu da tsibbace-tsibbace, an raba mu da miyagun malumma, an raba mu da shiga wurin bokaye. Mu zo wani abu ya raba mu da imaninmu. Kan mu kuskura wani abu nau'i na duniya ya kuskura ya same mu wanda zai zamo sanadin rashin imani a cikin zukatunmu. Idan muka yi haka kuma yi hasara. Ka shekara 30, 40 ana da'awa da kai, babu inda baka je a lokacin zama lafiya ba, a ƙasa ko a cikin mota, amma ka zo lokaci guda a raba ka da imaninka. Allah ta'ala shiga gafarta mana. Allah subhanahu ta'ala ce, wala tad'u min dunillahi, kakka kire wani wanda ba Allah ba, wannan da za ka kira ma la yanfa'uka, wanda ba zai amfanar da kai da komai ga matsalar da a gare ka ba, wala yadurruka, in kuma kace baka biya tai, baka son abin da kake so gare shi, ba zai cutar da kai da komai ba. In kuma ka kuskura ka aikata, fa innaka min adh-dhalimin. Allah ce to kai kana cikin azzalumai. Azzalimuna huna humul mushrikun, azzalumai su ne mushrikai. Allah subhanahu wa ta'ala ce, wa in yamsasaka Allah bi dhurri, idan Allah ya samar da kai, ya kaldace ka da wata cuta, fala kashifa lahu, a duk duniya ba wanda ya isa ya cire ma wannan cutar da aga jikinka, illa huwa, sai shi Allah shi kaɗai. In ma ka je wurin wani malami don neman magani ya cire ma wannan cutar, dama dai an zo gaba ta zo daidai da Allah zai cire ma wannan abin don a ƙara batar da kai kenan. Allah ta'ala ya gafarta mana. Wa in yuridka bi khairin, in kuma Allah ya kaddace ka da samun alkhairi, fala rada li fadli, to a duk duniya ba wani dan adam Wanda zai tunkuɗe wannan abun ya kai ya same ka. Ba Allah, idan Allah ya kaddarce ka za ka samu wani abu, kaga ya zo kusa gare ka, ya same ka, ya saru da kai, amma sai ya kauce maka. Kakka zargi kowa duniya, kakka zargi kowa, ka kaddara cewa Allah ne bai kaddarci wannan abun ya zama rabonka ba. Sannan ka sani abincin da Allah ya yanka maka a duniya, wallahi babu wanda ya sai hana ma ci ne. Duk abin da za ka ci, abin da za ka samu a duniyan nan, to bawan Allah rubuce ki a wurin Allah. Ruwan da za ka sha, abincin da za ka sha, lumfashin da za ka yi, tafiyar da za ka yi, magana da za ka yi, wallahi dukkan su rubuce suke a wurin Allah. Kowane ya ƙare, to za a dakata da shi. Tafiyar ka wanda kake da ƙafafu in ta kai ƙarshe, sai Allah ya zama isa wani abu sanadi na ciwon ƙafafuwa, kai shekara da shekaru kana cikin gida zaune, kana magana kana komi, amma zaune. Daga nan ma har a kai dab da kwana sun ƙare, Allah shi amshi rayuwarka. Ƙarshen tafiya ya riga ya ƙare gare ka. Kana da rai, ruwan da za ka sha sun ƙare, ana saga bakinka ruwa suna fitowa waje, ana sawa suna fitowa waje, ka shanye adadin ruwan da Allah ya rubuta maka. Ba Allah mai tunani, duk abin da za ka yi duniya wallahi rubuce ki a wurin Allah. Kakka ce wani ya zalunce ni, wani ya ci amanata, wa a'a, Allah ne ya kaddarci abin da zai same ka ya same ka, abin da za ka yi hasara ka yi hasara. Idan muka ɗauki wannan a cikin zukatunmu, to ba za mu zargi kowa ba, ba za mu ɓaci kowa ba, ba za mu yaudari kowa ba. Sai zan kenan ba wanda muke jin ƙyashi a cikin zukatunmu, domin ƙyashi a cikin zuciya alamu ne na rashin imani. Sahabbai kawai suna cewa rabbana la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu. Kullu roƙo suka yi, ya Allah kar ka samu na ƙyashi da gaba na ƴan uwanmu a cikin zukatunmu. Mu kalli sahaba koyi su wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, suna da buƙata a rayukansu, amma saboda ukhuwatul islamiyya, ƴan uwantaka na addinin musulunci, ya fi son wani da shi, ya fi son ɗan uwa ne ya samu da shi ya samu. Abun bakin ciki ne ga sahabi ya riƙe abu ga ɗan uwa ne bai da shi, shi gani ke bai da imanin ma. Da Allah haka muke kullum gurinmu wani ya rasa in samu, ya zani kasuwancin wani ya kare, ya zani kwastomin wani in ja ake su, ya zani kujerar da wani yake cikinta in yi ƙoƙari in kai gare shi. To ya an jidda shi, dama an rubuto kai ku a baka, to ka dawwama. Dama mulkin na Allah ne, yana ƙwace mulki ga wanda yake so kuma ya ba wanda yake so. Mu kalli wani ya jama'a, in lokacin aji mulki yayi sai ka aje, Allah ya kai ƙarshen wannan, yanzu kuma wani zai azawa shi ma. Domin inda ana yi, ina shugabanni, ina gwamnoni, ina shugabanni ƙasa, ina ciyamomi, wasu suna cikin makabari, wasu kuma suna nan zaune. Duk wannan ya isa ya zama wa'azi gare mu, sai mu bar wahal da kanmu, mu bar zagin ƴan uwanmu duk inda muka samu kawunan mu, mu bar hararar ƴan uwanmu, mu bar kyashi da ƴan uwanmu musulmi. Allah ta'ala ya gafarta mana. Na'am. Yace yusibu bihi man yasha min ibadi, duk abin da Allah ya kaddarci zai samu a cikin bayansa ga wanda yake so. Wa huwa al-ghafurur rahim, domin shi Allah mai gafara na ko mai rahama ne. Allah subhanahu wataala ce fa amarna Allah ta'ala fi hadhihi al-ayati al-karima, Allah madaukakin sarki ya umurce mu a wannan ayoyi masu girma an naqlusu ad-din lahu wahdahu, mu tsarkake addini, mu tsarkake ibada zuwa gare shi, mu fuskanci ibada akan tauhidi, mu karkace ga dukkan, mu guje, mu yi nisa, mu bauɗe ga dukkan abin da ya shafi wani nau'i na shirka da kuma masu yin shirka. Duk masu yin shirka mu ga mun yi nisan gaba tsakaninmu da su. Allah subhanahu wa ta'ala wa nahana an nad'u ghayrahu, ya hana mu mu kire wani shi ko mu roki wani shi ko mu yi zamantakiya da wani shi wanda yake bauta ba tashi ba. Domin mi anna ghayrullah, wani Allah wanda kake neman buƙata gare shi, wanda kake neman agaji gare shi, la yanfa, bai amfanin komi, wala yadurru, kuma zai cutar da komi ba. Wa anna man da'a ghayrullah, duk wanda yake roƙon wani wanda ba Allah ba, Ya daga hannu, wani kai min kaza, wani kai min kaza, kuma ba Allah yake kira ba. Kana min zalimin, wannan ya zama cikin azzalimai, ya'ani kana min al-mushrikin, ya zama daga cikin mushrikai. Fa alaiqu qulubukum billah, ku juya da zukatocinku zuwa ga Allah shi kadai, ku mai da al'amuranku na yau da kullum, wa fawwadu umurakum ilayhi, dukkan al'amuranku, kasuwanci, neman menene, duk al'amuranmu na duniya gaba ɗaya, duniya da lahira, mu mai da su zuwa ga Allah subhanahu wataala, da kuma tsarkake zukatuciya, lalle shi kaɗai ya isa ya muna kaza, shi kaɗai ya isa ya hana muna kaza, shi kaɗai ya isa ya kauce muna kaza, shi kaɗai kenan. Kuma sannan kuma wa tawakkalu alai, ku dogara zuwa ga Allah subhanahu wataala ga dukkan abin da za ku nema, shi kaɗai zai baku kuma shi kaɗai zai hana ku. Saboda mi? Wa kullu dhanbin, dukkan wani nau'i na zunubi, yaghfiru Allahu liman yasha, Allah yake gafarta ma wanda yake so, illa shirka, ita shirka ita kaɗai Allah bai gafarta ma har yanzu dai wanda ya mutu bai tuba ba. Domin bayan Allah, in kana cikin lafiya da ƙoshin lafiya da hankalinka, duk yawan zunuban da a gare ka, in dai ka dawo ka yi tuba taubatan nasuha, Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta maka in ya so, zai gafarta maka. Ka yi ɓanna, ka yi kashe-kashe, daga baya ka dawo ka yi da na sani, ka nemi lalle ka yi ta'asa wadda ba ta da iyaka, to Allah a shirye yake ya karɓi tuban bawa ne lokacin da zai tuba, matuƙar ya yi tuba na ƙwarai. Ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum. Allah ta'ala shi gafarta mana. Allah subhanahu wa ta'ala ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah ba zai gafarta ma wanda ya mutu yana shirka da shi ba, wa yaghfiru ma dun zalika liman yasha, yana gafarta ma abin da bai kai shirka ba ga wanda ya so. Wa man yushrik billah, duk wanda yake shirka da Allah, ya haɗa Allah da wani, faqad iftara ithman aziman, haƙiƙa ya ƙirƙiri wani irin zunubi, kuma zunubi mai girmawa ga kansa. Ibadallah, ya ku bayan Allah, innal abda idza alima, haƙiƙa bawa idan ya san cewa anna Allah huwal malikul mulk, huwal malikul mulk, in bawa ya san cewa Allah shine mamallakin dukkan wasu masu mulki, Allah shine ke juya al'amuransa a duk lokacin da yake so da inda yake so, kuma Allah shine mahalicin sammai da ƙasai, kuma Allah shine wanda yake saukar da ruwa daga sama, Allah shine wanda yake fitar da tsiri a cikin gonaki, Allah shine wanda ya sanya ƙasa ta zama matabbaciya, ya sanya ku mamaya a cikin ƙasa bayan wasu al'ummomi sun ka wuce. To wannan dukkan nau'in tauhidi ne na rububiyya, wanda ko kafirai sun tabbatar da shi, sun tabbatar da Allah yake ba da arziki, Allah yake kashewa, Allah yake rayawa, Allah yake saukar da ruwa daga sama. Tauhidin rububiyya kenan. Wannan tauhidi na uluhiyya shine bambancin Izalatul Bid'a wa Iqamatu Sunna da kowace ɗariƙa a duniya. Shine babban bambancin ɗariƙoƙi. Nan me duk abin da zaka yi Allah zaka nema, komai zaka buɗa Allah zaka nema, shi kaɗai ake kira. Ba za ka nemi tawassuli zuwa ga wani ba don ya kai ka zuwa ga Allah, ba za ka bauta ma wani ba da manuwa ya jagorance ka ya kai ka zuwa ga Allah. Babu shi, duk duniya babu shi, babu shi. Allah ta'ala shi gafarta mu. Kuma lokaci ya yi, akwai sura abin da zan za mu dakata. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana zunubanmu, Allah shi tsare mu daga shirka. Nas'alullah an yumassikana bit tauhid al-khalis wa an yathbitna alayhi ila an nalqahu wa an yu'idhna min ash-shirki kulli wa an yu'idhna ila ash-shirki kulli zahiruhu wa batinahu, saghiruhu wa kabiruhu, innahu huwa as-sami'ul basir. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا وسائر الأوطان المسلمين.
Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qumu ila salatikum la yarhakum Allah subhanahu wa ta'ala.